A matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, shin ka san cewa akwai wani zane da aka sassaƙa da dutse wanda ya kai shekaru sama da 8,000, amma har yanzu yana nan kamar an gama shi jiya a nan cikin ƙasarka Nijar? Shin kun san cewa a cikin hamada Agadez ta ƙasar Nijar akwai wani sirri da ya girmi masarautar Fir'auna, ya kuma girmi duwatsun nan na ƙasar Masar? To amma ta yaya za a cewa a cikin hamadar da muke gani a yau akwai hoton raƙuman dawa ko kuma na daji masu girman gaske, alhali a yau babu wasu daga cikin irin waɗannan dabbobi da aka zana a wannan yanki? Wa ya sassaƙa wannan zanen? Kuma me yake nufi? Me yasa masana tarihi daga ko'ina cikin duniya suke zuwa Nijar domin ganin wannan abin al'ajabi? Shin wannan hujja ce da ke nuna cewa dubban shekaru da suka gabata hamada ba sahara ba ce, sai dai wani wuri ne mai cike da koguna, bishiyoyi da manyan dabbobi? To a cikin wannan bidiyon za mu kai ku zuwa Dubas, wani wuri ne mai cike da sirri a yankin Agadez, inda aka gano ɗaya daga cikin mafi girman zanen dutse na dabbobi a duniya. Za ku ji tarihin wannan wurin, yadda aka gano shi, abin da masana suke cewa game da shi, da kuma dalilin da yasa yake daga cikin manyan abubuwan tarihi na Nijar. Ku dai ku zauna tare da mu har zuwa ƙarshe domin akwai wasu manyan bayanai masu ban mamaki da mutane da dama ba su sani ba game da wannan wuri. Assalamu alaikum masu kallon labarun Nijar TV. Idan ba ku yi subscribing ba, ku yi subscribing yanzu, sannan ku danna ma bidiyon liking, ku kuma kunna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun labarai, abubuwan al'ajabi da sauran abubuwa na yau da kullum na ƙasar Nijar da ma ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, mu shiga a cikin shirin. Babe na ɗaya shine menene Dubas? Masu kallo, Dubas wani wuri ne da yake cikin yankin Agadez tsakanin tsaunukan Ayar da hamadar Tenere a arewacin Nijar. Yankin yana da nisa daga manyan birane, kuma domin isa wurin sai an yi tafiya mai tsawo a cikin hamada. Amma duk da wannan wahala, dubban masu binciken tarihi da masu yawon buɗe ido suna zuwa domin ganin wannan abin mamaki. Abin da ya fi shahara shine a wurin wasu manyan zane da aka sassaƙa kai tsaye a kan duwatsu. Mafi girma daga cikinsu shine hoton wasu manyan raƙuman daji guda biyu. Wannan zane ya zama alamar tarihi a Nijar da ma duniya baki ɗaya. Masana tarihi sun yi bincike tsawon shekaru, sakamakon binciken ya nuna cewa wannan zane yana da kimanin shekaru tsakanin 6,000 zuwa 8,000. Wato an sassaƙa shi tun kafin a gina manyan duwatsun na ƙasar Masar. A lokacin da aka yi wannan zane, Sahara ba hamada ba ce, a maimakon haka yankin yana cike da ciyayi, bishiyoyi, tabkuna da kuma koguna. Saboda haka ne ake samun giwaye, karkaranda, raƙuman dawa, zakuna da sauran manyan dabbobi a yankin. Wannan ya nuna irin sauyin yanayi da duniya ta fuskanta tsawon dubban shekaru. Sannan babi na uku kuma, dalilin da aka sassaƙa raƙuman dawa. Har yanzu masana ba su kai ga matsaya guda ba kan dalilin da yasa aka sassaƙa wannan zane. Sai dai wasu na ganin alama ce ta addini ko ibada, wasu kuma suna ganin wata alama ce ta nuna arziki da yalwar rayuwa. Akwai kuma masu cewa ana amfani da irin waɗannan zane ne wajen koyar da matasa tarihin kakanninsu. Abin mamaki shine akwai wani ƙaramin mutum da aka sassaƙa kusa da bakin raƙumin. Haka kuma akwai wani layi daga bakin raƙumin zuwa wurin mutumin. Har yanzu babu wanda ya tabbatar da ma'anar wannan alama. Wannan shi ne ya sa har yanzu Dubas yake ɗaya daga cikin manyan sirrukan tarihin Afirka. Babi na huɗu kuma shine game da Dubas da kuma mahimmancin shi. Masana sun gano sama da zane 800 a yankin Dubas. Ba raƙumin dawa kaɗai ba ne, an kuma gano hotunan giwaye, karkananda, shanu, jimina, zakuna da sauran dabbobi. Wannan ya nuna cewa Dubas shekaru da suka gabata wannan yanki ya kasance mai albarka sosai. Saboda mahimmancin wannan wuri ne aka ɗauki matakan kare shi daga lalacewa, an kuma yi kwafin wannan zanen domin ci gaba da nuna shi ga baƙi ba tare da lalata asalin zanen ba. Masu kallo, Dubas ba kawai wani dutse ba ne, shaida ce ta tarihin Nijar, shaida ce ta tarihin Sahara, shaida ce ta yadda yanayin duniya ya sauya tsawon dubban shekaru. Yana kuma nuna cewa Nijar tana da manyan kayan tarihi da suka cancanci duniya ta ƙara sanin su. Yanzu ina son jin ra'ayinku, shin kafin yau kun taɓa jin labarin Dubas? Kuna ganin ya kamata gwamnatin Nijar ta ƙara bunƙasa wannan wuri domin yawon buɗe ido? Ku rubuta mana ra'ayinku a sashen kwamantar. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku yi subscribing tare da kunna alamar ƙarawa ga labarin Nijar TV. Sannan ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun labarai, abubuwan al'ajabi da ma sauran abubuwan yau da kullum na rayuwa. Na gode da kasancewa tare da mu, sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.